Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Umar Shu'aibu Dalla Dalla daga nan Yola, Adamawa, tarayyar Najeriya. A jiya Litinin ne mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Yemi Osinbajo ya ƙaddamar da kansa a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyarsu ta APC. Koya lamarin wannan fitowarsa takara zai kasance? Bari mu ji ta bakin al'umma mazaunar jihar Adamawa, mu ji ta bakinsu kuma mu ji ra'ayoyinsu a kai.
To, da farko dai ni mai magana sunana Muhammad Fawaz, ɗan jam'iyyar APC, sannan tsohon memban rusasshiyar jam'iyyar CPC wanda da mu aka yi maja har jam'iyyar ta zama jam'iyya, ta zama jam'iyyar APC, wanda kusan ƙaddamar da kansa ko kuma fitansa takarar shugabancin ƙasa abu ne wanda mu ba mu ji daɗinsa ba, duk da dai ba abun mamaki ba ne ka fito da mutum yau a zo a wayi gari ka zama abokin faɗansa ko kuma abokin gwagwarmayansa a siyasance. Duba da ita kanta wannan jam'iyya ɗin an gina ta ne bisa haɗaka domin a karɓi gwamnati a hannun jam'iyya mai ci, wanda ake ikirarin cewa ta yi shekara 16 tana gasa ma al'umma aya a hannu, wanda cikin ikon Allah sakamakon wannan haɗaka ɗin an yi nasara, wanda wannan haɗaka ɗin akwai jagororinta, wanda a ɓangaren ACN jagoranta shine Bola Ahmed Tinubu, wanda ake masa kirari da national leader na jam'iyya, wanda a wancan lokaci da shi da Janar Muhammadu Buhari ba zai su tafi tare ba a matsayin musulmi da musulmi, wanda haka aka ce to muddin ana so a karɓi ƙasar nan sai dai a kawo Kirista, aka ba shi dama ya kawo yaron gidansa, shi ya haƙuri gaba nana, wanda ya ɗauko ɗaya daga cikin tsoffin kwamishinoninsa na jihar Legas, ya ɗauke shi ya tura sunansa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wanda kowa ya ga a wannan wajen ya ci banza, domin yau in zaɓe za a yi ko kuma dama za a bayar, wanda bai da ƙamshin wannan kujera, tsakaninsa da wannan kujera kusan tafiyan sama ne da ƙasa, amma da yake ya samu dalili, dalilin wannan ya kawo shi, wanda mu a halacci na rayuwa mu muna ga cewa in mai gidan zai nema shi bai kamata ya nema ba, duba da irin halacci da aka yi masa. Amma da yake kasa ita mulki daɗi ne da ita, duk wanda ya hau bai son sauka, kowa na buƙatan son zama a sama kamar Aluja bai buƙatan sauka.
To, baka ga kamar a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da 'yanci, a matsayin shi na barista ya san doka, ya san ya kamata, sannan kuma a Najeriya yanzu ƙasa ce wanda take buƙatar matashi ko kuma mai jini a jika, ganin cewa ubangidan shi ɗin ya gaza ta wajen shekaru?
Shi ma ba matashi ba ne ai na farko, idan kana maganan shi bai sahun matasa, ka fahimta. Sannan idan ka duba bambancinsa tsakaninsa da mai gidansa bai wuce yaya da ƙani ba ne, don bai haife shi ba, wanda ba za ka iya sa shi ma a sahun babban wa ba tsakaninsu, domin mutum na iya zama babban wa ne idan akwai tazaran shekara 10 tsakani. So wannan a babi na mu'amala ana mu muna ɗaukansa babi ne na rashin kyautawa, domin babu yadda za a yi malamin ka ya ɗauko ka ya ce riƙe mini kujera kamun in dawo, sannan ya dawo kuma ka ce wannan kujera ka ba zai hau ba, kai ka karɓe shi ka riƙe, wanda mu muna ɗaukansa a babi ne na rashin kyautata, ba ana maganan dokan ƙasa ba ne. Ai wannan shugabancin nan ba neman matan mutum ba ne, ai bare ya zama haramun, amma kuma akwai waɗanda inda halacci tsakaninka da su ba za ku nemi mace ɗaya ba.
To, ya kake ga makomar APC a yanzu?
Makomar APC a yanzu idan ka duba hali da take ciki, tana cikin matsala gaskiya, domin idonmu ba zai rufe muna kallon rami a gaban mu ce kwalta ne fulat ba, domin mu za mu je mu rubuta mun ce kwalta ne. So wannan matsala da jam'iyyar take ciki daga kan mataki na zaɓuka da aka yi ta yi da abubuwa da yawa, mu muna tausaya ma wannan jam'iyya, domin a irin hali da wannan jam'iyya take ciki a yanzu, so ina mai tabbatar maka da cewa idan ba an yi gyara, gagarumin gyara ba a hali da ake ciki, ina mai tabbatar maka da cewa sai dai a yi magudin zaɓe, wanda kuma magudin zaɓe yana iya yiwuwa ne idan cikin al'umman ƙasa na ƙoshi, amma ba yadda za a yi ka bar al'umma da yunwa sannan kuma ka ci gaba da ƙoƙarin ɗaura kanka a kansu, wanda ni ina ga sai dai kuma lahira shigan 'yan bori da mutane. So wannan nake tabbatar maka da cewa idan ba an gyara ba ta wajen zaɓuɓɓuka, a ba da dama talaka ya zaɓi wanda yake so, wanda ya gamsu da shi ba, amma muddin suka yi abin da suka saba yi, so ina mai tabbatar maka da mu kan mu shirya adawa, domin zai zama jam'iyya mai wa'adi ɗaya akan karagar mulki.
To, muna godiya.
Yawa, ina godiya ne.
Sunana Awal Muhammad, ana kira na Awal ABJ, daga nan Jimeta, jihar Adamawa.
Ba wani zancen haɗa kafaɗa, duba ga cewa siyasa ake ciki, kuma shi kafin nan ma ya fito sai da ya consultation kusan duka Najeriya gaba ɗaya, kuma sun nuna mar goyon baya, duba da cewa ya riƙe wasu mukamai kamar na ya yi chairing economic team na Najeriya, kuma an samu ci gaba a wannan lokacin, kuma ya riƙe under office nashi an yi empower kafin a fitar da Ministry of Humanitarian da sauransu.
Ya kake ga makomar jam'iyyar APC?
So shi yasa Makomarta shine insha Allah inda aka fitar da shi zai iya ci in Allah yadda.
Me matsayin zamansu da Bola Tinubu?
Bola Tinubu yana nan kaman za a iya cewa mai gida ne a wajensa, wanda idan akwai buƙatar neman shawara na siyasa zai iya ɗora shi akan hanya. Kuma shi Bola Tinubu ina ga kafin ma a je primaries nasu, ina ga kaman duba da yadda mukaman da ya riƙe na mataimakin shugaban kasa, rawa da ya taka, shi Bola Tinubu da kansa ina ga zai iya ce marma ya janye, yana goyon bayansa akan ya tsaya takara.
To, suna na Ahmed Lawan, a sakataren tsohon sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC na jihar Adamawa, kuma tsohon dan takarar National Organizing Secretary, wato sakataren tsare-tsare na ƙasa na jam'iyyar jihar Adamawa na Najeriya baki ɗaya. To, da farko dai wannan shine nuna maka akwai demokaradiyya na cikin gida a jam'iyyar APC, wanda za a ba kowa dama da ya fito tsaya takara na shugabancin Najeriya ko kuma duk abin da yake so ya nema. So tsayawan shi takara ni a wuri na abu ne mai kyau, kuma ya nuna maka cewa jam'iyyar APC tana da internal democracy, wato demokradiyya na cikin gida, wanda za a bar kowa ya tsaya takara, sai a bar kuma masu yanke hukunci, wato delegate kenan, su je zaɓe. Duk wanda aka zaɓa fi yawan kuri'a ya zama shine cikakken ɗan takara da jam'iyyar za ta tsaye da shi zaɓe na wanda zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya. So ni na ga tsayawan shi zaɓe ba wani abu ba ne na abun sabon abu ko kuma abun mamaki ba. Ina ga ya yi exercise right nashi ne wanda dokan ƙasar nan ta ba shi dama da yi, da kuma dokan jam'iyya ta ba shi dama da tsaya wannan takara. Ni a wurin babu wani abun damuwa wurin.
Ana ganin cewa yana da ubangida wanda wani dalili ne ma ya sa aka kawo shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma yau gashi ya zo ya bulawa wato mai gidan nashi ƙasa a ido.
To a ka duba, ko ɗa da uba suna iya takara neman abu, barantana ma ce maka wannan mai gida ne da ko kuma uban gida. So ni ina gani wannan siyasa ne, demokaradiyya ne, yana da dama ya nemi wannan abun, kuma shi ma mai gidan shi ne da dama ya nema. Ya rage ga su masu delegate, wato masu zaɓe ranar zaɓe, da su je su yanke hukunci wa za su zaɓa, wa suka ga ya fi cancanta da ya zama ɗan takara na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ranar zaɓe, shine a jefa mishi wanda ya fi yawan ƙuri'a shi za a ƙirga. Don haka ni a nawa wurin ba sabon abu ba ne, ba yau aka fara ba. Kuma in ka duba ya faru a lokacin Obasanjo da Atiku sun nemi kujera ɗaya, yau kuma an waye gari shi Tinubu da Osinbajo suna neman kujera ɗaya. So ba sabon abu ba ne a siyasar Najeriya. Don haka ni ina gani jam'iyyar APC ta tasiri ma don ta bar wa kowa dama da ya zo nema. Inda wata jam'iyya ne za a ce maka a'a, ka ba za ka nema ba, za na kowa nema. Amma kaga ta bar kowa, ta ce kowa ya zo ya nema. Ya rage ga su delegate masu zaɓe ranar zaɓe su ga wa ya fi cancanta, wa za su jefa ƙuri'a, don a zo a tabbatar da cewa wanda ya fi yawan ƙuri'a shi zai tsaya ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ko a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, kuna ga ba wani kura da wannan abin zai tayar, kasancewar shi kansa wasu abin nan Bola Tinubu ya fito ya ce Osinbajo ba ɗansa ba ne yanzu?
A in ka duba siyasa ake yi, kuma ni kamar da na sha gaya maka, duk wanda ya san siyasa wani ba abun damuwa ba ne. Kuma don ya ce ba dan shi ba ne, ai ba yana nufi dan shi na ba, yana nufi ba dan gidan shi ba, yana nufi ba dan shi na jini ba ne. Kuma in dan shi na jini ne, bai da ɗa na jini da ya kai ya tsaya zaɓe. Kaga wannan amsa ya bayar. Don haka ni ina gani ba wani abu ne na damuwa, siyasa ake yi. Kuma kar ka sha mamaki ma kafin lokacin za su zaɓi fidda gwani su fahimci juna, wani ya janye ya bar wa ɗaya, duk zai iya faruwa. Siyasa babu abin da zaka ce ka san Bature ya riga ya faɗa mutane menene siyasa. Ya ce maka babu aboki na dindindin, ba maki na dindindin. So don haka abu ne da yake na interest. Kar ka sha mamaki gobe a waye gari a cikin su ɗaya zai iya janyewa barwa ɗaya, ko kuma a je zaɓen ma ɗaya ya kada ɗaya, duk zai iya faruwa.
Ana ganin Buhari kamar ba yi da ɗan takara, amma sai gashi a zaɓen shugaban jam'iyyar APC kamar shi ya ce a yi wato shugaban da ya ci yanzu, har ma ba zaɓe aka yi ba ma tabbatar masa aka yi. Ana ganin kamar Osinbajo nan ma ɗan takarar Buhari ne, me kake gani a kai?
To an shi Buhari har yanzu bai ce ga ɗan takarar shi ba, kuma zaɓe da aka yi na shugabannin jam'iyya doka ta yadda na za a yi zaɓe consensus, za a yi zaɓe direct, za a yi zaɓe indirect. So don haka ni ina gani abin da aka shi ne an yi consensus, wanda suka sauka ai ba shi kadai tsaya ba, ya tsaya da wasu 'yan takara. Sauran 'yan takarar su suka sauka suka ce sun bar mishi. Ni ma na tsaya takara, ni ma na sauka na bar mu wanda ya kai yanzu. So don haka consensus aka yi, mun fahimci juna tsakaninmu na mu 'yan takara, mun janye mun bar mu wanda su kai yanzu. So don haka ni ina gani haka za a iya yi a zaɓe na fidda gwani ma, idan 'yan takara suka yarda kowa zai rubuta a rubuce.
Ka san kundin tsari da aka canja yanzu na zaɓe na ƙasar nan ya ce in ma za ka sauka sai ka rubuta a rubuce. So don haka ina gani in ma akwai abin da za a yi zaɓe na consensus din, shine wani ya janye bar wani, sai sauran 'yan takarar su rubuta a rubuce cewa su suka janye da yadda suka bar ma mutum ɗaya da ya zama ɗan takara. So don haka ni na ga hakan shi ma demokradiyya ne, amma in hakan bai yiwu ba, an yadda a jefa ƙuri'a. So ko a wancan lokacin da sun yi ce ba su yadda ba, ba za su janye ba, kaga za a jefa ƙuri'a. So don haka abu ne da yana cikin siyasa, yana cikin demokradiyya, kowa zai iya tsayawa, kowa kuma zai iya janyewa.
To daga ƙarshe, wani fata kake wa ƙasar mu Najeriya?
Ina ma fatan ƙasar mu Najeriya shine Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi na sabbin shugabanni na ƙasar ne kasance shine sila na zaman lafiya wannan ƙasa.
Sunana Muhammad Tijjani, an fi sani na da Muhammad Sheshe daga jihar Adamawa. Gaskiya fitowarsa takara a jam'iyyar APC da ya declaring kan shi, gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ne ga jam'iyyar APC ba da kuma shi mai gidan nasa Ahmed Bola Tinubu. Duba da yadda Ahmed Bola Tinubu ya kira sa, shi da kansa ya taɓa cewa yana zaune suna meeting a wani hotel, ba tare da neman shawaransa ba, ba tare da ya ji ya nema ba, Ahmed Bola Tinubu yake cewa, "Na miƙa sunanka a matsayin mataimakin shugaban ƙasa." Duk mutumin da ya maka haka ya gama maka komai a rayuwa. Duba da yadda da kai ba komai ba, ya kawo ka ka zama komai har kai ƙarfi. Gaskiya wannan ina ga akwai butulci a cikin al'amarin nan, sannan kuma akwai bijirema mai gida, saboda akwai abin da ake kira loyalty. Saboda ko akwai abin da kake so a rayuwanka, idan ka duba da mai gidanka da ya raising naka, ya tayar da kai daga kai ba komai ba ka zama akwai, dole ne Hausawa suka ce ana barin halak don kunya, ko da cewa siyasa ne. Amma duba da yadda mai gidansa kuma san da cewa ambition na mai gidansa, mai gidansa yana da ƙudurin neman takarar shugaban ƙasa bayan Buhari ya gama mulkinsa, amma kuma ya yi burus da wannan abun. Duba da yadda kuma mai gidansa yake son mulki, na cewa tun da yana buƙatan ya zama shugaban mataimakin shugaban ƙasan Buhari, cewa dai da aka ce masa ba za a yi mataimakin shugaban ƙasa musulmi kuma shugaban ƙasa musulmi ba, ya haƙura, wadda kuma ya san a zuciyar mai gidansa da sanin cewa yana son shugaban ƙasa bayan Buhari ya gama. Gaskiya wannan ne butulci ne da kuma ƙalubale ne ga jam'iyyar APC.
Me kake ga zai biyo baya?
Abin da nake gani zai biyo baya, gaskiya za a samu cece kuce, za a samu ɓatawa, saboda lokacin da ya declaring kansa a jiya ƙarfe 7 na safe, bayan da ya sha ruwa da gwamnonin APC shekaran jiya da daddare, ya yi declaring kansa jiya ƙarfe 7 na safe. Da aka tambayi, aka interview da Ahmed Bola Tinubu, Ahmed Bola Tinubu ake cewa ga yaronka ya fito neman shugaban kasa zai kara da kai, yace ni ban da yaro, saboda babu yaron da zai girma har ya haɗa kafaɗa da ubansa sannan kuma a sake cewa ɗansa, shi bai da ɗa. To kaga duba da yadda wai aka ce wai labarin zuciya a tambayi fiska, yadda Bola Tinubu yake a wannan lokacin da kuma kalamansa ya nuna cewa fa akwai faɗa a ƙarƙashin jam'iyyar APC game da tsayawansu.
Daga ƙarshe, wani kira kake wa al'ummar Najeriya?
Gaskiya ni kira da nake ma al'ummar Najeriya shine su zauna su duba, su yi hangen nesa, duba da yadda daga zuwan Buhari 2015 zuwa yau muka kalla ƙalubale da muka shiga. Kowa wai ake cewa irin ta faɗan Buhari ɗin, wai jiki magayi, kowa ya ji a jikinsa, in ma daɗi ya ji ya sani, in ma wahala ya ji ya sani. Su zauna su duba credible candidates irrespective of party, ko da APC yake ko da PDP ko ina, su duba credibility da wadda zai fitar da mu a cikin ƙangi da halin kakani kayi da muke ciki, su ba shi ƙuri'ansu saboda su samu sa'ida zuwa nan gaba. Amma gaskiya halin da ake ciki yanzu kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da al'ummar jihar Adamawa dangane da ra'ayoyinsu ko in ce albarkacin bakinsu da suka tofa. An ce dai ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. Koya lamarin zai kaya, Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Sunana Umar Shu'aibu Dalla Dalla daga nan Yola, Adamawa, tarayyar Najeriya.